Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau. Za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Za ka iya ka saurari waƙoƙi da fina-finan Hausa na da da na yanzu. Da waɗanda suka rasu da waɗanda suke raye. Da fatan za ku je ku yi subscribing a ƙasan wannan rubutu. Ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Kamar ba za ki aikata. Za ki wuce ko ba za ki wuce ba? Ina ne? To, shi ne wannan? To, munafikin Allah ta'ala wanda yawa annabi gobara, ga ta nan na kawo ta.
Me ba lajiya?
Ha? Baka ma san me ya faru ba?
Wallahi ba sani.
Ka lalabe min yar, kai mata ciki, sannan ka ce min baka san me ya faru ba.
Ciki?
Wanda ya lega shi ya gano.
Ciki?
Tashi za ka yi kai bayani. Wallahi baka isa ba.
Salamu alaikum. Ya kai ne bai?
Ciki.
Ciki ya mata.
Ba.
An gamu.
Ciki.
Daɗin kallo.
Amma kai dai wallahi ka ban kunya billahi lillahi. A ce da mutuncinka da kimarka da kwarjininka a garin nan har ka zo ka mace a ciki a kan layi wanda ka cuce mu wallahi.
Wallahi ƙarya take.
Shi ya ce in ban faɗi ba zai mani In ban yadda ba zai
A'a. Kaga Bilal.
To ba shi ba? Saboda ka ganta yarinya ce karama ko?
Ka duba girman Allah. Ka duba girman Allah, zaka mutu zaka koma gurin Allah. Dan ƙaunarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai ne kai wannan ciki, kai wannan abu, dan Allah ka fito ka ce kai ne kai ciki. Mu san me mu fita.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya take yi.
Ya gama rantsuwa. Ko a kotu wani alƙali zai sallame shi.
Amma ba shi
La.
Kin ji magana ko?
Muhammadu Rasulullahi.
Amma wallahi.
A kin ga ki kar kuma ki je ki buge ta nan ki janyo mana jangwangwama. Kai dai kurin ka gode Allah tunda Allah ya tsallakar da kai. Wato ta ga alaramma ne kai da gemu za ta jingina ma tsiya.
Eh. To haka kurin ashe.
A'a, ɗauki hularka ka ci gaba da Allah.
Wai kaji.
Ɗauki hularka.
Wai saboda na gani Allah ne to ko aka ba ka Ko aka ba kai ne sai wani ya miki ciki ne karɓa hauka ake.
Ci gaba. Ka san haka ake yi.
Hauka ake yi.
Wai kai ba ka san abin kunya, ɗauki hularka ci gaba da Allah.
Ba ta ɗin kuma ta ci uban ta hular. Yarinya. Ko mana. Me yake sayarwa? Kuma shi kenan dan. Haba yarinya, me yake damun ki? Ah! Da wannan gurin. Me yake sayarwa? Kamun na 30.
Na 30 bai kaɗan ba.
To sa na 50. Tuba Allah, Allah na tuba.
To ai kai kaga wata daban. Wannan kuma ina ya zaga kenan.
Wai, suwaye. Suwaye.
To ai kai zan tambaya. Ni fa zuwa na kenan fa ina ta raba idanu. Na ga ban ganka ba.
Wallahi.
Dole ka tambaye ni suwaye.
Ne wai wace gari ku je?
Kai ɗauki kayan ki je ki da Allah, ɗauki kayan ki.
An gamu. Kai. Ashe an gamu.
Kadangare.
Amma kai ka ban mamaki wallahi tallahi.
Kadangare.
Allah ka ban kunya.
Kadangare ne biyu. Wallahi kadangare.
Wallahi ka ban kunya.
Ka ji wai kadangare.
Shi isa nan mace ta zo ta kawo yadda take kai mata ciki kace ba haka ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa abokina. Idan wani abu ya shiga tsakanin da shege nake. Ka san Allah Muna zaune zan da zuba min wake da shinkafa.
Eh.
Sai na ga ta zama a guje. To ɗauka na yi billahi
Shi ne kai ma ka shiga. Za ka iya rantse min da Allah.
To wallahi tallahi babu wani abu. Tana zaune a nan sai wuf ta shiga cikin ɗaki. Kuma ni ɗauka ne ma irin duka ne ko wani abu wallahi tallahi.
To na yarda da Eh, na yarda da maganar ka.
Kuma mun shiga wajen wani gari.
Ka san da yake ni in dai ka riga kai rantsuwan nan kuma na yarda.
Billahi la ilaha illa huwa abokina. Na rantse da wanda ya busa min numfashi. Babu abin da ya haɗa ni.
Allah kenan.
Wallahi cewa take kadangare kawai ta ba zan mutu na bita. Wallahi tallahi.
Eh, ka san wani abu? Na yarda da rantsuwar da kai mu. Ko ba haka bane?
Nan da zuciya.
Amma da sha kaga manja.
Bari dai.
Kaga manja.
Bari dai wallahi.
Kai bari a waje kuka yi daki.
Wallahi. Wallahi manja.
Ina da wata shawara. Ko ba haka bane?
Eh.
Ka san ni da kai sai Allah. Kuma naka sai naka.
Wallahi haka ne.
Idan ka gaya min cewar bari aka yi ko kadangare ne na yarda.
Eh.
Wani idan ya ga wannan yarinyar wannan ko ta kace marguza ne ko kada ya shiga ɗakin nan fa ba zai yadda ba, ba wani abu ba.
Gaskiya ne.
To abin da nake so zan gaya ma.
Eh.
Shaiɗan ne yake ta zagaya ka.
Ƙwarai kuwa.
Abin da za ka yi ka taimaki kanka kawai kai aure.
Ƙwarai kuwa abokina wallahi.
Akwai wata bazawara nan tsallake jikin gidan Alhaji Danduma.
Eh.
Dan fareriya ce irin taka.
Wa.
Bazawara ce irin shi kan wawan kyakkyawa.
Madalla.
Habba ai sai kaga bazawarar nan.
Madalla.
Ka je ka taimake ta, ka rufa mata asiri, ita ma ta rufa ma asiri.
Wallahi tallahi gaskiya ne.
Kaga idan na kai ka, ka rufa mata asiri, ta rufa maka asiri.
Wallahi wannan gaskiya ne abokina.
Wallahi ina gaya ma.
Wannan yayi min daidai.
Eh.
Wannan an gama.
Da Allah. Yau sannu mu dai.
Ina
Lafiya lau, lafiya lau Binta.
Lafiya.
Lafiya lau. Madalla.
Binta ya gidan? Ni gidan lafiya ku? To madalla.
Da farko Malama Binta. Wannan abokina ne kuma sunansa Bilal. Bilal ya ganki yana ra'ayi ko kuma yana so a ce kin zama matarsa ta aure.
Insha Allah.
Amma dole sai da zaɓi.
Insha Allah.
Idan kin zaɓi wani to ki fito ki ga mana. Idan kuma biki zaɓa ba to yana ciki. Allah sarki.
To duk na ji bayani.
Yabba.
Kuma ba wanda aka yi wa alƙawari sai dai ni yanzu da zan tabbatar mishi cewar ni ne mishi alƙawarin aure tsakanina da shi.
To. Ta tsinke. Ta tsinke a gindin.
Wato Binta wannan bayanin naki sai da na samu nutsuwa. Domin Binta duk lokacin da aka ce Allah ya kawo yankewar kwananka na shago.
Wannan gaskiya ne.
A ce baka da aiki sai ka gama ɗaukin hula ka ajiye hula ka kwanta a kusa da hula.
Wannan gaskiya ne.
Baka da aiki sai bacci kusa da hula.
Mai ɗinkin hular.
Ai an shiga uku.
Wannan gaskiya ne.
Amma yau aka ce abin nan ya yanke.
Eh.
Za ka kwanta kusa da mai ɗakin ka.
Wannan gaskiya ne.
Ai wannan arziki me an Ya girbi kuma me girba.
Arziki ne babba. Abba.
To saboda haka Binta da miki albarka.
Amin.
Kuma alhamdulillahi na san dai mijin da ya aure ki na tabbatar alayi halin ba za a rasa shi da ilimi daidai gwargwado ba.
Kwarai.
Ko ba gaskiya ba. Ban san dai da kuma da shi ba amma dai ana buƙatar duk musulmin duniya da zai auri mace yi ƙoƙari ya ga ya sanar da ita farillai sunnoni mustahabi kafin a ce an fara aure.
Yabba. To ka ji zama aure yayi.
To in Allah kin zo gidana zan nan ka miki waɗannan abubuwa za ki shiga makaranta sosai ki ilimi saboda kada mu je alƙiyama ki kai ni wuta ko kuma ni in kai ki wuta.
Gaskiya ne. Yabba.
Ke san matsalar kenan. Sai ga an yi aure ana soyayya ƙarshe sai an tafi alƙiyama ko mijin ya kai matar wuta ko matar ta kai mijin wuta.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Madalla.
Amin. A to ni ai ni na gama jin daɗi.
Madalla.
Kuma na kasa cewa komai domin samun mace kaman Binta.
Allah.
Samun mace dai kaman Binta a wannan lokacin yanzu nan.
Allahu akbar.
Ai dole sai an yi baranka da ma.
Eh, madalla. Madalla. A Allah sarki shi sunana Bilal kuma Malam Ahuwiya.
Eh, na'am.
Mu'awiya.
Eh, ni Ustazu Mu'awiya ne.
Eh, Ustaz Mu'awiya.
Mu'awiya.
Eh, sunansa kenan.
Mu'awiya.
Eh, Mu'awiya.
Suna ne wanda sai an shaki shayi ake ambatan.
A dole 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 dole.
Yawwa, suna ne na Larabawa.
Dole dole.
Allah ya miki albarka Binta. Eh.
Ai kwanan shago ya ƙare maka.
Madalla Binta.
Sai dai kuma Malam Mu'awiya shi ma kuma muna mishi addu'a.
Kwana da ni kuke kenan.
A'a.
Mishi mata.
A'a, a'a, to kuma ni din ma kwana nawa ne?
Abin arziki mun.
Ai ni ma tana tafi.
Allah ya samu ka ce Allah ya samu arzikin.
Eh. Amin, Allah ya sa na da shi.
Madalla.
Ko dan albarkacin mai sunan ki zan samu macen aure.
Shikenan.
Fatimatu Zahra.
Allah.
Yar manzon Allah kenan.
Allahu akbar kabir.
Na san zan washe kwanan nan.
Insha Allah. Madalla. Binta. Insha Allah maganar nan ta riga ta kare. Wannan tsayawar tamu zai zama na biyan ƙarshe kenan.
Insha Allah.
Da na je gida zan turo manya su zo su samu manyan gidanku a zauna a yi bayani a fahimta sai aure kawai.
Eh. Yawwa. Ka ji maganar aure.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne kam. Sai dai kuma Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. In za ku turo sai dai ɗan uwan mahaifina.
Allahu akbar. Binta, wannan bayanin nake sai da ƙarfafa mun sanki.
Gaskiya ne.
Domin ki ɓoye mun ba. Kuma duk wanda yake hannunsa shi ma mahaifi na gare mu.
Ƙwarai.
Ba komai yanzu zan turo manyan gabana su zo su samu
Manyan gidanku. Yawwa, manyan gidanku.
Su zo su manyan gidanmu.
Yawwa.
Su samu manyan gidanku a zauna a yi magana aure su ta fahimta.
Yawwa.
Sai aure sai ɗaki.
Eh.
To ba gaskiya ba.
Eh.
Madalla Binta. Madalla.
Bari to in ɗan taka muku.
A'a, ba komai.
Ba komai Binta. Ba komai.
Eh.
Ba komai.
Ku dai tunda kun riga kun shiga inuwar ku ne ma ku ta tani da tawa.
Insha Allah.
Kwanan nan zan shiga daka.
Insha Allah.
Eh, ba komai.
To, alhamdulillah. Na da Fatimatu.
An mai gidana.
Allah ya albarka.
Amin summa amin.
Allah ya ba mu kyakkyawan zama.
Mai gida.
To da farko dai kamar yadda shari'a ta shimfiɗa, duk lokacin da aka ce ka yi aure to ku jaddada addu'a. Kar ku saki.
Haka ne.
To ya dace mai wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على سبيل في جميع الظلام برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Allah ya amsa.
Fatima mai babban suna. Allah ya sa ki gaji wannan sunan.
Amin summa amin.
Ubangiji Allah ya ƙara albarka a wannan zamanin. Wato Binta, abin da ke so dama kafin mu yi auren nan kin gaya min cewa kin yi karatu daidai gwargwado. To duk da cewa kin yi, zan ci gaba da nuna miki abubuwan da ya dace na sunna, farilla, sunna, mustahabi da sauransu.
Haka ne.
Wannan ma shi fi dacewa ga dukkan wanda aka ce yana da iyali. A ba haka kawai ka bar matarka ta dinga da zuwa makaranta, ƙato ya tsaya gabanta gandal gandal wai shi ne malamin ahalari ko ƙawa'idi. A in so samu ne kai dace ka koya mata. Haka shari'a ta ce. In baka iya ba ne ko kuwa wata lura ta zo, to shikenan sai a haƙura. Idan aka nemi ba inda mace za ta je ta koya wa matarka, to sai a bari namijin ya zo bisa larura.
Ƙwarai kam.
Ai to amma ni tunda Allah ya sa daidai gwargwado na sani, zan ci gaba da ɗan nuna miki yadda abubuwan suke.
To shi kenan, Allah ya taimaka.
Ko ba gaskiya ba? Kuma da fatan za a ci gaba da kare dukkan abubuwan da suke haƙƙi a kaina da kanki.
Babu matsala insha Allah mai gidana.
To masha Allah.
Za ka same ni mai biyayya da aure kuma in ƙara riƙo da addini na.
Masha Masha Allah Binta.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Masha Allah. Fatima Zahra, na gode, Allah miki albarka. Sauran da ke na da ban je.
A za ka fita?
A bakin titi zan je, bakin titi zan je. Alaikum salamu.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ashe ma mai gidan ma yana nan.
A fita zan shigo. Shigo ga guri. Zauna zauna, fita zan yi. Saboda dama na san ai dole sai an samu wannan abun nan.
Allah kiyaye.
Amarya, amarya.
To bari raka ka mana.
Sai a ai zaman ki ba mu na.
An sha kamshi amarya.
Kana dawo.
Yau ke ce a gidana, Allah kiyaye.
Ya.
Ke ce a gidana kenan yau.
Bintalo, kin yi dace miji na gari.
Kin
Gaskiya ina miki fatan alheri.
A'a, kin ga. Ba na son irin wayannan ƙananan surutan. Me ne wani na dace da miji na yawa a kin ga ba na so ne saboda irin wannan zantuttukan shi ya ja mu matsala a baya.
Bari in baki labari kaɗan daga cikin abin da ya sa ban son a yi min zance irin wannan, bari in maimaita na baya.
Ƙyale shi kawai wannan.
In ƙyale shi? Ban gane ba, faɗa min in ji mana.
Wannan da kike ganin shi ba ƙaramin fitinanne ba ne.
Fitinanne? A ne ki fito fili ki gaya min, ban gane me kike nufi ba. Duk da dai ni ba yarinya ba ce ba. Amma
Ke ma dai ana baki kina ƙin karɓa.
To ai maganin gaskiya ne, abin da na duba na gani kuma dole in faɗa. Abin da kika gaya min ne fa shine nake ne.
To ai shine tsakanin dai miji da mata.
Kin ji? Mun share yake fa. Mun share yake zo ya kwanta, ba zai je nemo muku na ki. Ya saka a baki ba. Ke kin ɗau haka? A ga miki abin alfahari ne, har wani daɗi ma kike ji. Ni kin gani zan yi tafiya ta.
Kamar ya muna magana.
Wallahi sai dai ki, ni kan ba zan iya ɗaukan irin wannan yanayi.
Ke ma dai.
Wallahi tafiya zan yi. Ba kya gani?
Kina ban shawara kuma.
Shawara ai ba za ki ɗauka ba, lallai fa ki ɗauka. Kin ga mata da miji ba a shiga tsakaninsu, saboda mata da miji sai Allah. Kin banda abinki, ba kya gani yadda kike ramewa, kike wani karewa. In kika ci gaba da wannan yanayi, na rantsi da Allah haka za ki tsiyaye. Sai dai mu zo ki dinga cewa muna da kyan fata, muna da kyan kaza. Ke da ki ci gaba a abin da zan gaya miki, ki zauna ki nazari, don wannan gaskiya ba hali ba ne mai kyau. Ba hutu, ba hutu, kullum abu ɗaya, kullum abu ɗaya. Oh, ki ci gaba, ki zauna kwa ci dusa.
An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. Kai! Ashe an gamu.
Haba. Ya haka?
Duk ƙwarya ta gari yanzu tana a ragaya. Amma kai ka zo ka kwanta kana bacci. Duk mazan kirki sun fita nema yanzu kasuwa. To wallahi daga yau in na ƙara samun ka kama kara baka tashi ba, da ruwan zafi zan tashe ka.
To me zafi haka?
Ka tashi ka fita ko kuwa?
Tashin za. Ai ƙara a nuna ba a son zamana gida. Yo Allah. Dan Allah dan kama ni. Yo Allah. Kai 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 kai. Ba ko. Kin ji kan ko? Ko inda zan rama.
Na wuce dai a
Sama dina. Ya kai. Ya na ganka wujiga wujiga haka.
Wallahi, a hankali.
Allah mutumina.
Wallah.
Me faru?
Wallahi ni da mutum ne ka san.
Kada zan ce awar gida.
Ita din dai. Wallahi kawai na dan kwanta haka dai ina dan na bacci.
Kana dan kishin gida.
Ni wallahi kawai sai ta zo ta watsa mun ruwa.
Haka kawai.
To ta iya ko soyayya ce.
Sai mun kai wata watsa marwai ka tashi.
To wani abu kake so?
To tashin ka za masa da ruwa?
To kuma ban gane na zama haka ba.
Kai mutumi na kai da wannan mutum da taka wayya ne.
Da Allah kaga haba ya kake irin wannan magana?
Wata rana sai labara amma kai ma ya kamata ka ringa zama a matsayin ka na namiji mana gida. Ni shawara nake ba.
Da Allah saurara ka ji. Shi fa wannan abu da kake gani ka gane ko?
Eh.
Komai da kake gani idan mutum ya haƙuri zai zo ya wuce. Wata rana sai labari.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shi abu idan ka ga mutum a cikin yanayi to kar ka matsanta bincike dan baka san asali ba. Kamar soja ne ka ga yana ta dukan matarsa.
Ta ƙi ta rabu da shi.
Eh, mutumina, nasiha na zo na yi ma.
To sirri ne. To nasiya.
Ka ringa nuna ɗan jajirce dai a gida.
Nasiya za ka yi mun?
Kwarai kuwa.
To kai mun nasiya mu zauna lafiya da Bintalo.
Ka zama lafiya.
Bintalo.
Ya mutumina.
Haba, ma tambaya tambaya kai ta tambaya.
To. Ah, Allah baka haƙuri.
A haba.
Sai mun haɗe.
To kai ta tambaya kai ta tambaya, mutane sun zama su ba hali ba dama. Mutane su ganka ba su tsaya suna tume ka wannan su tambaye ka wannan abubuwa ba. Me ya amfani da wannan? Ha? Au, wai kana nan a tsaye?
Ba wai tsaye gumi ake ma ba. Ni gaskiya nake gaya ma, in ban gaya ma zai gaya ma ne.
Wallahi barki ji in gaya miki, wallahi tallahi kai ki kuskura ki raga maza, ki raga masa. Daidan gwargwaron da zaki iya yau ɗin nan, daren yau.
Ai yau rashin mutuncin ma yafi na kullum. Don yana bacci bai an kada bana an taya mishi ruwa bokiti guda.
Ai namiji ba dan goyo ba ne ba.
Kai.
Ke kika tsaya kina mishi soko-soko, ai ba haka zaki yi ba. Zaki ci kwaikwaya shi ne, ki ragargaza shi, ki bankare shi.
Ko? Ya na ganka haka ba ce fa nan.
Yaya na ganki haka baki ɗora komai ba?
A'a, to me ka kawo bari a dora?
To ai ni na fita, na nema na nema, Allah bai nufa an samu ba. Sai a ai kamata yake san hikimar da za a yi.
Tun safe da ka fita.
Haba Bintalo na, haba.
To me na kama suna na haka kai tsaye?
To in ban kama sunanki ba shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri, ina zuwa. To ga dai abin da ya samu, mai tanci ₦200. Ki ɗau sabuwar, ni na san da zan da tsohuwar.
Kamar a ₦100 ma kenan. Ban yadda da kai ba. Ka duba aljihu, ka sake duba min aljihunka dan na tabbata za ka iya rage wani abu a ciki.
Ya irin wannan zaman za mu riƙa yin shi, ke kina zargi ni ina ai kin ga.
Ba za ka duba ba kenan.
Kin gani? Kin gani ko? To kin gani? Sai kuli, garin kuli.
To me ka kuli-kuli aljihunka? Ka je ka siya a can ka ci ka sha ruwa, kai ba ruwanka, baka da damuwa, ba yunwa tare da kai.
To na dai daɗe. Eh, na ɗan daɗe a ƙasan bishiya ne, ina da yanda aka yi saboda ta gyaɗa ce bishiyar.
Tsuntsaye ne suka yi kashin kuli-kulin. Ko gyaɗa ce har ta zama kuli-kuli a cikin aljihunka.
Yanzu dai karɓi 200, karɓi mai tan ɗin.
Sai ka je wannan 200 ka siyo gurasa da kuli-kuli da mai da tumatir da albasa da kuma lemo na roba.
Da a mai tan ɗin?
Yanzu fa, a'a. Oh. Ka san ba za ta isa ba kenan ko? To su nake buƙata ka je ka kawo.
Na cin mutum ɗaya ne.
To da ni da wa zan ci? Ni da wa kake so in ci da?
Yanzu ke kaɗai za ka so miki mai tan ɗin? Kin ga Binta, Bintalo, dan Allah.
Ka je abin da na ce ka yi kai shi ne kawai.
Wani sirri ne da ni mu shiga ɗaki, ina da wani sirri wallahi. Komai in kai magana sai a ce sai dare yayi, komai sai a ce sai dare yayi. Ya isa haka fa, ya isa haka.
A'a, ka bari dai in ƙara maka, na fi so ka sha shi da kaurinsa. Yanzu dai ya isa.
Kai. Ai
Ai gaskiya mun da sirri, ai samun namiji irin ka sai an yi sa'a. Duk macen da ta same ka wallahi ba ƙaraman daɗi ta ji ba. Sai a yi alfahari ai da kai.
ƙawarki haka kawai muna zaune lafiya. Kawai sai ta canza mu. To, me za ka ce da mutum?
To ai wannan hauka ne, in ban da hauka irin tamu ta mata, mace da kin samu jin daɗi shikenan ki sakarkace ba za ki moru ba. Akan wani dalili?
Ni dai gaskiya na ji daɗin wannan saukar.
Ha.
Wallahi tallahi. A'a.
A duk lokacin da ka zo ma.
Kin san wajen mai zafi na zo. Dole in ji shayi mai zafi.
Sai da ka sha gobe ma in ka zo ka zo da wuri.
Hai.
Da daddare ma in ka zo zan maka
Ce sangarta na za a yi.
Wallahi, kar ka samu damuwa.
Wallahi bacci nake ji.
Ai ni ka zan yawaita kyautata maka ko dan saboda ƙawata ɗin.
Wallahi dai na wannan naman gashi naman kamar naman sa kamar na rago, nama kamar na akuya, ka dai kasa gane ma naman.
Ci dai.
An gamu, an gamu, an gamu, an gamu, kai, ashe an gamu.
Muzakaru, me ya da kai da rana fatse-fatse kuma ko sallama baka yi min ba a cikin gida ka shigo?
Kika kama sunana saboda baki da kunya? Kika kama sunana saboda baki da kunya? Muzakkar zakari? To wallahi tallahi ki kiyaye ni. Na rantse da Allah ki kiyaye.
Ba za ka yi min sallama ba da ka shigo cikin gida? Eh? Ba ka da biyayya in ka shigo kaga mutane a cikin gida zaka san kuma ni ce mata gidan a zo ba za ka min sallama ba kafin ka zo inda nake?
To gidan na uban waye?
A'a.
Ko da kuɗin ki muka haɗa muka tanadi gidan?
To wallahi yau ko aljanu ne akan ka ka zo da su wallahi zan iya da kai.
Ki kiyayen. Na rantse da Allah ki kiyaye ni, zan nuna miki cikakken ɗan tasha ne ni.
Cap dija. Yau za a yi wacce za a yi a cikin gidan nan. Wallahi Muzakkar ko wallahi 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 ka shiga taitayinka.
Ko kuma ke ki shiga naki taitayin ba?
Ka shiga taitayinka ina gaya maka. Bari shiga ɗaki in fito.
An gamu.
Ko kuma ni a yau za a yi ba?
An gamu.
Kana can? Kana can?
An gamu. An gamu.
Wata kana ta fama? Allah kaɗai ya san.
An gamu. An gamu. Kai! Ashe an gamu.
Har na zai fi
An gamu. An gamu.
matan zamani marasa imani. Za ki ce ina zuwa.
Wallahi na daina ba zan ƙara ba dan Allah da Allah ka yi haƙuri.
Ai ba ma abin ba abin da ma ne miki tukuna.
Salama. Salamu alaikum. Bintalo? Bintalo? Me ke faruwa ne? Me ke faruwa Bintalo?
Bari kawai.
He, shi kenan. Muzakiru ne miki wannan aikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in tambaye ki mana. Ya riga ya tabbata. Yanzu zaman me kike da har kika zauna ya rugurguza ki haka? Ba kya gani yadda ya lobar da fuskanki? Kin dubi madubi kuwa? Kin ga yadda ya lobar miki da fuska kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin dubi madubi kuwa? La haula wala quwwata.
Ki bari kawai ƙawata. Ashe mutumin nan duk abin da nake tara ne yake yi. Da ya ritsa ni a lungu ya dinga duka na ya dinga da gargaza ta kamar Allah ne ya aiko shi.
Na tsammani wani abu ma za ki faɗa. Wallahi kin bani kunya. Kuma sannan kin bani mamaki. Sai ka ce wata masara ko gero zai dinga kirɓar ki haka. Ai ko da turmi ne ake yawaita sirfe a ciki wataran za ta fashe. Zaman me kike yi a cikin gidansa har yanzu? Ai tun lokacin da ya miki wannan aika aika ya kamata ki ɗauki zanin ki kawai ki fita ki je gidanku. Sai ka ce baki da gida. Wani namiji ne da zai samu ya ma matarsa irin wannan aikin? Wallahi ba macen da za ta zauna ta ci gaba da zama a cikin wannan yanayin. To sai ki yi maza ki je ki nemi ruwan zafi ki gasa fuskar ki kafin makwabtan ki su shigo su fara gulman ki. Ke da na ce ki luguiguya shi gashi shine ya luguiguya ki.
Ko aikin san namiji ne ba fa ƙarfin mu ɗaya da shi ba fa.
Wallahi ki bar masa gidansa. Don ba za ki ci gaba da zama da wannan lobebben fuska ko inna lillahi kar ki dan Allah kar ki bari makwabta su gani.
Ni fa na gama fa.
Kin gane ba.
Auki.
Kada ka sake ta.
Tuni na sake ta kuma saki uku. Dan ba zan yarda da iskancin take ɗaukar min ba.
To ai dama tuntuni tana yawaita min maganganu a kanka, ba abin da bata faɗa min ba a kanka. Kawai dai ba dai amfani in zo ina gaya maka ne shi yasa ce na
Kin ji ko? Ai ta ƙare dai. Yanzu ba sai kuma ta san da wanda za ta yi ba.
Yanzu dai kada za ka zauna ka ba za ka dai sake aure ne ko?
Wai ni?
Eh.
Ya ma zan zauna haka?
Amma kafin ka samu mace irin ta fa.
Bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Wannan sirri na zan gaya miki. Ni da in kwana 3 ban ga mace ba, tsakanina da Allah, na rantse miki da Allah tsara a ce a tirela ta tuwo ba birki. Ina kwance a kan hanya. Tana zuwa ta ci birki ta taka ni. Saboda haka ina nan zan samu mace 'yar mutunci wacce ta san ya kamata, wacce za ta tarairaye ni, musamman tun da Goje tana tarairaya ta har in ta je gida ta ci gaba da tarairaya ta ba dare kuma ba rana.
Allah ya sa ka zan taya ka addu'a Allah ya baka irin macen da kake so.
To amin sun ma'ani, amma tare ai mutumin naki ai ya samu.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Ka gaya ma'ana ka samu.
A ita ɗin? Kuma kin santa. Yanzu misali ina irin wasan da kuke a carafke. In kin jefa ɗaya in ya dawo ba wajen ke sake dawowa ba. Eh to shi ne.
To ni Binta kuka kike ta yi. Ni baki ce min komai ba, menene ya faru?
Wai Musa da ya shigo. Ina zaune ya ce in haɗa nawa nawa in tafi gidan mu ya sake ni. Kuma saki uku.
Ya sake ki? Amma muka cire bai kyauta ba. Bai mana halacci ba.
Umma duk abin da nake wa mutumin nan bai gani ba. Ni nake fafutukar duk yadda za a yi mu ci. Mu ci Umma ɗan kwancen nan in na samu in siyo mishi duk dan dai mu zauna lafiya. Amma Umma bai gani ba.
Binta ba komai. Wannan kin yi don Allah ne.
Umma dama maza haka suke.
Binta, maza ba haka suke ba gabaki ɗaya. Dan ba a tare an zama ɗaya ba. Dan wani ya san darajar mace, wani kuma bai san darajar mace ba. Kuma mace ba abin wulaƙantawa ba ce.
Shikenan Umma. In ni na cuce shi Allah zai saka mishi. In kuma shi ya cuce ni Allah zai saka mu.
Yanzu yaron nan abin da zai mana kenan. Mareniya ce ke. Mahaifinki ya rasu. Amma da abin da zai saka mana kenan a rayuwarsa. Amma ba komai. Allah ya miki albarka, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Daga ina haka?
Ina ta neman ki, ina ta neman ki, ina ki ajiye wayanki ne?
Waya na ana sayar da ita tuntuni in gaya miki.
To,
Ya kwana biyu.
wallahi lafiya lau. Daga ina?
Na je gidan su Larai ne. Wai ba ta nan ta yi tafiya, mamanta take gaya min.
Ta yi tafiya?
Wurin wata ɗaya ma kenan da tafiyar ta mamanta take gaishe yanzu zan koma gida.
To ai ko ina tabbatar miki wannan zance ƙarya ne. Don kon tana nan ba inda ta tafi.
Maman ta ce za ta yi ƙarya?
Tabbas idan ma kan bata fara ba taɓa yin ƙarya ba to ko ta fara akan ki. Don kuwa Larai tana gidan tsohon mijinki tana auren sa.
Ashe an gamu.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.